Shahara sanadin sanina, shahara sanadin bayana, shahara sanadin sanina, shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na alawa. Godiya ga Ubangiji na da ya faɗaɗa saddari na.
In baccin yanzu da suka ga uwar bari, talauci ya talauci, ba ka samun yaron Bahaushe ya je ne maka aiki bayan ya taso makaranta a bashi fan 10, fan 30, fan 20, ba zai yi ba. A kowanne na sani, ban faɗin sunansa, babban mutum ne yanzu, lokacin da yake karatu a London, in na kira sai ta Allah kar ka kira ni daga ƙarfe 8 na dare zuwa na safe saboda zan je wajen gadi. Kuma ACCA yake a lokacin, billahi azim.
Gadi da wani.
Gadi yake a kamfani cikin sanyin bala'i. Yake cewa in zan kira shi, kai in kira shi ƙarfe 8 na dare zuwa 8 na safe yana wajen gadi. Da safe kuma ya zo ya wanka ya tafi makaranta, kuma university kira, kuma ACCA yake yi.
Kuma dan arewa.
Kuma dan arewa ne da can.
A'a, ban gane da can ba.
Da can.
Da yanzu ba
A ba ɗaya ba ne ba. A'a, dan arewa ne, amma dan arewan da.
Ina Akwai tarbiyyan kenan da kace.
Akwai tarbiyya.
Idan mutum ya ginu da shi.
Ƙwarai da gaske ginu da shi.
Zai miƙe.
To wannan exception ne. Saboda haka wannan abubuwan sun taru gaba ɗaya, sai kuma abin na ƙarshe da ya zo ya lalace, komai ya mutu. Me ya mutu? Ba ma san junanmu. Wannan shine ma babba a ciki. Ba ma ƙaunar junanmu, ba ma tausayin junanmu, ba ma son su junanmu, kuma ba ma son junanmu su ƙaru, su ci gaba, su ɗaukaka. A ƙasa Hausa ne kaɗai arewa za a ga wani talaka ya samu kuɗi, in Allah da sai an mai shari 40, in Allah ya so, in dai an gan shi da kuɗi.
Ba fatan alheri.
Babu a fatan alheri. A farka a ce mace ka wane wallahi yankan kai yake shi, wane eh wallahi amurba ne, wane eh wallahi kidnapper ne, wane eh a ɗan luwaɗi ne, wane eh ɗan shahi murɗa ne, wane eh ɗan cult ne, wane eh a kuɗin wane ne wane ya sato ya bashi ajiya.
Kawai luwaɗi yake. Kuma duk wannan ba fa ba hujja, shaci faɗi ne kawai.
Ai gaba ɗayanta, ai qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda ya magana kamata ya kawo hujja. Har yau ba wanda ya kawo hujja wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Saboda mi? Ƙiyayya da hasada da gaba. In kana neman abin da ya ci arewa kuma yake cin arewa kuma zai ci arewa in ba a gyara ba, shine ƙiyayyar juna, gaba da juna, hasada juna.
Amma wannan madiya shimfiɗin ka fa ka nuna arewacin Najeriya suna da kyakkyawan mu'amala. Ya aka yi wani abin ya zo gaba ɗaya a dare ɗaya aka samu sauyi haka?
Wato abin da sa aka samu wannan sauyin, mun dai bar wacce hanya ta tarbiyya ta Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. A duk wanda ya saki hanya ba abin da bai iya. Bari masa baka misali, wani ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, gaskiya ina so in shiga musulunci, amma ina da sharadi. Sharadi? Ya ce shiga musulunci? Ya ce eh. Ce mai sharadin ka? Ce sharadin gaskiya gaskiya na saba da giya, za ka ban dama in riƙa shan giya. Shi kawai ne sharaɗi na. Sai ce to kafin ka karɓi kalma bari in gaya maka, ga sharaɗin shan giya bulala ne. So ka san da sani, kana shiga musulunci wannan sharaɗin ya hau kanka, yi ma alƙawari ɗaya kai kuma ni ma na baka condition ɗaya. Condition shine ka yi man alƙawari ba za ka yi man ƙarya ba duk abin da kai. Ce wallahi ba zan ƙarya ba. Ya ce to duk lokacin da ka sha giya ka zo ka gaya mani in tabbatar maka da hukunci, zan tara iyalinka da ƴan uwanka a unguwarku a layinku in zane ka ka tafi, gobe ma in kai mu sake koma. Ya ce to.
Ya yarda.
Ya aishi kalmar shahada ya tafi. Yamma na ya ci gidan giya, aka zuba mai giya a koko ya ɗaga zai kai baka, ce to mun yi alkawari ba zan karya ba. In na sha giyan nan da wajibi ne yadda ya mana alkawari ya banni in je in sha giyan nan, dole in cika alkawari cewa na je na sha giya, saboda ka sai ya aji bai sha ba. Ya ɗaga bai sha ba. Gobe ma ya dawo haka. Muhallin shahid ne shine ƙarya ita ce Ummul aba'isin kuma dai in kai ɗaya yanzu to gobe sai ka ƙara yin biyu da ka ƙara waccan, jibi sai ta zama uku, gata sai zama 30.
Da aka yi tafiya tafiya sai ta zama maka ɗabi'a cikin jinin ka cewa in baka ƙarya ba za ka ji daɗi.
Duk abin da mutum zai faɗa sai ya zama kawai sai ya shata.
To ita kuma ƙarya tana zubar da mutunci, tana zubar da matsayi, tana hana mutum yin tasiri, tana gurɓata masa rayuwa, tana gurɓata dukiya, tana ɓata addini. Aibinta ya kai ƙarshe. To yanzu za ka samu mutumin arewa ya ce maka wallahi, billahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa duk akan ƙarya.
Duk ya haɗa kalmomin rantsuwa. Kuma ya san ƙarya ne a zuciyarsa.
Ya za yi Ya za a yi a samu albarka a cikin wannan? A kasuwanci rantsuwa, a mu'amala ƙarya, ko ina ƙarya, cuta, yaudara.
To Alhaji Mahdi, kar mu zurfafa, mun ji inda aka sami matsaloli dangane da ainihin yanda tarbiyya da kuma halin gaskiya da aka san mutumin arewa da shi, wanda yake har ka nuna mana cewa mutumin arewa a kudu ya siffantu da ɗabi'a na al'amin, irin siffantuwa da aka siffanta manzo kenan, ya zo ya sasanta tsakanin al'umma. Bari mu dawo tsakiyar abin. Yanzu gashi ana ta kashe
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like.